Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, yau ma kamar kullum muna ɗauke da wannan shahararren shirin namu mai sanya ku nishaɗi, wato Mafarkin Rayuwa.
Haƙƙun shirin Mafarkin Rayuwa shiri ne da gidan talabijin na Gaskiya Plus suka ɗauki nauyin kawo muku shi, wanda suke kan manhajar Play Store da kuma Apple Store, domin gamsar da ku masu kallon mu.
Blue Sound Multimedia su suke tsara shirin har ya iso zuwa gare ku. Sunana Anti Humaira, a tare da ni akwai
Uncle Sase.
Shirin Mafarkin Rayuwa wani madubi ne wanda muke amfani da shi domin haska rayuwar yara, domin ganin me suke so su zama gobe idan sun girma. Shirin yakan bankaɗo yara abubuwan nishaɗi, abubuwan burgewa da kuma abubuwan al'ajabi da dai sauransu. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da bakon yaron namu mai suna
Husaini Ilyasu Muhammad. Yana zuwa makarantar Boko Al-Absar Academy. An haife shi 2 ga watan Satumba 2010. Yana da shekara 11. Yana zuwa makarantar Islamiyya Riyadul Qur'an. Yana zaune a unguwar Hausawa Ɗan Fulani. Yana da sha'awar ya zama likita.
To, himmar da kake yi shi zai gamsar da kai, kuma shi zai baka damar cikan burinka, ko kuma in ce mafarkin rayuwarka ya tabbata.
To, yanzu dai za mu sada ku da Uncle Sase domin ganin yadda tattaunawar tasu za ta kasance.
Gaskiya ne. Yara masu kallon mu, Malam Usaini suna so su san sunan mamanka saboda sun riga da sun ji tarihinka. Ni ma kuma na ji tarihinka, amma ina so na san sunan mamanka.
Wasila Muhammad Usman.
Wasila Muhammad Usman. Ita ce mahaifiyarka? To, masha Allah. Ƙanne nawa kake da shi kuma yayye nawa kake da shi?
Ƙannena uku, yayyina uku.
Ƙanne uku, yayye uku kake da shi? To, duka maza ne ko kuma mata?
Akwai maza da mata.
Akwai maza da mata a ciki. Gaskiya ne. To, su aka fi so a cikinsu?
Yayyina.
Yayyanka? Me yasa?
Saboda su sun fi yin wasa da ni.
Kuma sun fi baka abu ko? To, ƙannenka kuma sai dai su ce ka ba su. To, banda abin kan aka baka ma ba sai ka ba na ƙasa da kai ba? Ba sai ka gobe su ma yayin naka sun ƙara maka ba? Ai haka ake yi. Ko? To, idan ka tashi da safe me kake fara yi?
Ina yin addu'a tashi daga bacci, sai in yi alwala, in yi sallah, in gaishe da mamana da babana, sai in ci breakfast, sai in tafi makaranta.
To, da wa kake tafiya makarantar, da yayyanka ko kuma da ƙannenka?
Da ƙannena.
Kuke tafiya makaranta? Me yasa kuke tafiya tare? Ba ka so su ɓata ne?
Eh.
Ba ka so su ɓata? Ko kuma su je wani ya dake su? Me da me ake koya muku a makarantar Islamiyya?
Da Ƙur'ani da kuma baƙi.
Da Ƙur'ani da baƙi? To, da Ƙur'ani da baƙi da ake koya muku, wanne ka fi so kai?
Ƙur'ani.
Ƙur'ani? Me yasa?
Saboda maganar Allah ne.
Maganar Allah ce shi yasa ka fi son Ƙur'ani? To, a malaman ku na Islamiyya wani malami ka fi so?
Malam Hussein.
Malam Hussein? To, a Ƙur'anin da ake koya muku yanzu izin ka nawa?
Izu na 7, biyu a sama sai kuma biyar a ƙasa.
Alhamdulillah. To, yanzu za ka iya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani?
Eh.
To, muna sauraron ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Sadakallahu alazim. Allahu akbar. Mun gode. Na fuskanci in muka baka ma Malam Usaini har ƙarshen bakarar nan zaka kai mu. Na ga sai tafiya kake, alhamdulillah. Gaskiya Islamiyya ku ta burge ni, kuma kai ma ka burge ni. Yara da suke gida, a cigaba zuwa makarantar Islamiyya da ta boko. Kun ga dai yanda Usaini yake ta karanto mana wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. To kenan mun tabbatar kuma mun gamsu cewa da gaske Usaini yana zuwa makarantar Islamiyya. Wani malamin ku ne ya fi burge ka a makarantar boko?
Malam Abdulgani.
Me yasa?
Saboda shi yana mana wasa.
Ya fi koya mana karatu mai kyau.
Yana muku wasa, ba ruwansa? Baya fushi, baya duka kenan.
Baya duka sosai.
Ko mutum ya yi laifi baya duka
A idan mutum ya yi laifi, sai ya yi laifi da yawa ba ɗaya ba.
In yi ɗaya sai a yafe mai, in ya ƙara yin na biyu, na uku kuma sai a hukunta shi. To ka an taɓa hukunta ka?
Eh.
Sau nawa?
Ba sosai ba, kamar sau 5 ko 10.
Amma daga baya ka daina rashin jin da kake, tunda dai kaga dai ka yi laifi kuma an hukunta ka ga ba daɗi, sai ka haƙura ka daina ko? To yara kuma sai ku daina rashin ji a makaranta. Idan an je makaranta a san me aka zo yi. Ajin ka nawa?
4.
4? Darasi nawa ake koya muku?
5.
5. To wani darasi ka fi so a ciki?
Social studies.
Ka fi son social studies saboda me?
Saboda ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi, kuma kai kuma ka fi son abu mai sauƙi? Ka fi son abu mai sauƙi? Idan aka ce yanzu kaman ka fito daga gida sai ka ga wasu ba sa zuwa makaranta, musamman islamiyya, me kake ji a ranka? Kaga dai sai an je islamiyya ne ma za a koyi karatu, za a san Allah, kuma Allah ma sai ka san shi zaka bauta masa, duk irin wannan abubuwan. To me kake ji a ranka?
Ba na jin daɗi, sai in ji kamar idan ina da na girma da idan ina da kuɗi sai in taimaka musu.
Su dai tunda ba sa zuwa makaranta ko? To amma su kuma za ga wasu iyaye ba sa so yaran su masu je makaranta, yaran suna son zuwa, sai ga iyayen kuma ba sa so ma a je. Wani kira za ka yi wa iyayen?
Zan ce su bar yaransu su je makaranta, suna biyan kuɗin makaranta.
Gaskiya ne. To yanzu Malam Husaini, idan ka girma me kake so ka zama?
Likita.
Eh?
Likita.
Likita? To yara masu kallon mu, Husaini yana so ya zama likita, amma me yasa ka zaɓi likita?
Saboda yana taimakon rayukan al'umma kuma aikin lada ne.
Saboda yana taimakon rayukan al'umma kuma aikin lada ne. To Allah ya baka nasara. To yanzu muna so ka mana mafarkin rayuwarka, Malam Husaini.
To yanzu yara, ni ma zan faɗi sunana, kuma sai ku faɗa mun sunan ku baki ɗaya. Ni sunana Dr. Shafa'atu Muhammad Mijin Yawa. Kaifa? To Usaini Ilyasu Muhammad, ina maka fatan alkhairi. Na ji labarin kuna so ku zama likita ko? Ko ba haka ba? To abu na farko dai yara, idan har mutum yana so ya zama likita, na farko sai ya kasance mai haƙuri tukunna. Sannan kuma ku sani fa shi aikin likitoci aiki ne fa na taimakon al'umma. Kuna ganewa? Kuma idan mutum yana so ya zama likita sai ya kasance mai ƙwazo da hazaƙa sosai kafin ya zama likita. Sai kun dinga zuwa makaranta, kuna homework ɗinku, kuna biyayya ga iyayenku da malamanku da kuma sauransu kafin ku iya zama likitoci. Kuna ganewa? To, ku dage sosai, ku yi karatu, ku mai da hankali sosai. Kuna ji? A duk lokacin da ake koya muku karatu, kar ku dinga wasa, ku dinga mai da hankali sosai. Kuna fahimta. Kuna so ku zama kamar ni aiko? Kun gani likita ce. To ku yi ƙoƙari sosai, ku sa ƙwazo da hazaƙa, za ku cimma buri. Shi likita suna ne ya tara. Akwai fannoni daban-daban a cikin aikin likitanci. Akwai kamar kun ga akwai nursing, waɗanda su suke taimakon likita a asibiti. Akwai shi kuma dakta ɗin shi da kanshi, wanda shi ne yake ji da patient a lokacin da suka zo. Sannan kuma akwai pharmacist, wanda su ne suke in charge na magani a cikin asibiti. Akwai su ma kuma pharmaceutical technologists, waɗanda su kuma su suke ƙirƙiran maganin ma da kansu. Kuna ganewa? Akwai likitan zuciya, akwai na ido, akwai na hanci, har da na ƙoda ma. Komai ma akwai. To amma yara, idan har kuna so ku cimma wannan burin naku, sai kun yi karatu. To a ƙarshe dai yara, ni Dr. Shafa'atu zan kasance mai alfahari da ku idan kuka zama likitoci manyan gobe wanda za su dinga taimakon al'umma, ku yi karatu, ku samu ayyuka masu kyau wanda ba ma a iya Kano ba, har ƙasashen waje. Ko ba kwa so ku zama likitoci ku gan ku a ƙasashen waje kuna taimakon mutane? To shikenan, ina muku fatan alkhairi, Allah ya cika muku burukanku na zama likitoci manyan gobe.
Barkanmu da dawowa. Gaskiya Usaini ya yi matuƙar burge ni wajen ganin yadda ya jajirce da son cewar ya ga ya zama likita. Ku ga fa yadda yake ta ƙoƙari, yadda kasancewar har ma ya gama karatun ma ya riga da ya zama doctor already. Gaskiya wannan yaron ya matuƙar burge ni, ina masa fatan ya zama babban likita wanda ƙasar mu za ta yi alfahari da shi. Bayan shi akwai yara da dama waɗanda suke da burika iri daban-daban, wasu suna da burin su zama likita kamar shi, wasu kuma suna da wasu nasu mafarkan daban wanda hakan ba zai samu ba har sai sun samu goyon baya daga iyaye da gwamnati da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Bara mu koma ɓangaren Uncle Sase domin ganin da ci gaban tattaunawar tasu za ta kasance.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa. To yara, kun ga dai mafarkin rayuwar Usaini, yana so ya zama likita, kuma yanda mun ga a mafarkin yanda Usaini ya zama likita. Amma Usaini, ni ka burge ni. Yanzu kai idan ka zama likita, wani taimako za ka fara ba wa al'umma, maza da mata da yara da manya, a matsayinka na likita?
Waɗanda ba su da kuɗi zan taimake su in biya musu kuɗin asibiti.
In kana da hali sai ka biya musu Alhamdulillah.
kuɗin asibiti.
To wannan aiki da kace kana so ka yi, ko kuma in ce likita da kake so ka zama, Malam Usaini, kar ka manta aiki ne fa wanda yake buƙatar jajircewa. Dole duk wanda kaga ya zama likita sai ya zama mai haƙuri, sai ya zama mai fitowa aiki da wuri, sai ya zama mai tsafta, sai ya zama kuma mai tausayi da imani, saboda zaka ga wani ya zo kamar yadda ka faɗa yanzu ba shi da kuɗin asibitin, ya zo ya ta kuka ka taimaka mishi, kuma ran shi ne ake so a ceto. Kana ga kai za ka ɗauki wannan haƙurin ko kuma za ka iya ɗauke wa'annan abubuwa da na lissafa, haƙuri da juriya da fitowa da wuri da tsafta da sauransu, za ka iya in ka zama likita?
A'a.
Ba za ka iya ba? To wanne za ka iya yi a cikinsu?
Zan iya yin haƙuri.
Za ka iya yin haƙuri? Tsafta ba?
Zan yi.
To jin tausayin mutane ba in ba su da kuɗi kamar yadda ka ce?
Zan yi, zan biya musu.
Shi ma za ka yi? To za ka ga ba a fiye samun likitoci mata ba, yawanci sai ka ga sai maza. Wani kira za ka yi wa sauran mata su zo su karatun likita nan ne ko kuma dai su haƙura?
Zan ce su zo su yi karatu su zama kamar yadda na zama.
To da ɓangaren ba da magani da kuma ɓangaren allura da kuma ɓangaren dakta, ka zama kana da ofis ko kana kallon mutane kana rubuta musu magani ko kuma ka musu test ko wani abu, wanne ka fi so?
Allura.
Ɓangaren allura? To amma ni dai ba za ka min allura ba gaskiya. A'a, ba za ka In ba ni da lafiya?
Ba ka da lafiya ne.
To Allah ma ya sa kan ne rashin lafiyan bari na zo gurin ka min allura, dan ni Uncle Sase tsoron allura ne da ni. Kana da abokai a makarantar ku ko? Sun kai su nawa?
Su biyar.
Wanne ka fi so a cikinsu?
Abdul Ibrahim.
Abdul Ibrahim. Sit ɗin ku ɗaya a aji?
Eh.
To me yasa ka fi son shi, sauran fa?
Su ba sa ji.
Ba sa ji? Kai kuma baka son wanda baya ji? To kun ji abokan Hussaini na ajin su, Hussaini ya ce ya fi son abokinsa guda ɗaya, ku ba ku ji, saboda haka sai ku dawo ku dinga jin magana. Amma in suka dawo suna jin magana, za ka dawo su ma kana son su ko?
Eh.
To alhamdulillah. Yanzu kaman a cikin wayannan abokan naka, idan na ce Kamaru ɗaya a ciki, wa za ka mara?
Ba wanda zan mara.
Me yasa?
Ai duka abokanai na ne.
Duka abokanka ne? Wani abinci ka fi so?
Tuwo miyan agushi.
Tuwo miyan agushi. Da nama ko da kifi?
Da kifi.
A kaya fa, wani kaya ka fi so ka sa, ƙananan kaya ko manyan kaya?
Manyan kaya.
Manyan kaya irin wannan? Me yasa?
Saboda ya fi kyau.
Saboda ya fi ma kyau? Ya fi burge ka? Ka fi son shi? Da yanayin zafi da yanayin sanyi, wanne ka fi so?
Yanayin sanyi.
Me yasa?
Saboda shi za ka iya lulluɓa. Idan zafi ne, idan aka ɗauke wuta sai dai ka ta fifita.
To ba sai ka yi ta wanka ban ana zafi?
Ko kai za ka ji zafi.
Ko kai wankan ma za ka ƙara jin zafi? Me yasa ka zaɓi sanyi?
Saboda shi ya fi kyau, shi za ka iya lulluɓa.
Gaskiya ne. Akwai wata kalma da mutane suke cewa gaskiya. Kullum sai ka ji ana cewa ko a gida za a ce to in za ka yi magana fa ka yi gaskiya. To me yasa ake faɗa haka? Mecece gaskiya?
Gaskiya shine idan mutum, kamar yanzu aka ce wane ne mai gaskiya, aka ce aka zaɓi mai ƙarya, aka zaɓi mai gaskiya, aka ce wanne ne mai gaskiya, Sai ka zaɓa.
Sai ka zaɓa. An fi son mai gaskiya kenan akan mai ƙarya? To me zaka ce wa yara masu yin ƙarya? Su daina ko su ci gaba?
Su daina.
Me yasa za su daina?
Saboda ba shi da kyau.
Kuma ƙarya zagin Allah ne, ba kyau ko? To mai ƙarya ya daina, kun ji yara. Wanda yake ƙarya ya daina. Duk abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya. Ko dukan ka za a yi, ka faɗi gaskiya sai ka zauna lafiya. Ba ka yi wa Allah laifi ba, kuma ba ka yi wa wanda zai dake ka ma laifi ba. Kuma gobe ma duk maganar da ka faɗa za a yarda da kai, tunda an san cewa kai mai gaskiya ne. Sau nawa ya kamata mutum ya yi wanka a rana?
Sau biyu.
Sau biyu? Da safe da daddare ko kuma da yaushe da yaushe?
Da rana da yamma.
Yaushe da yaushe kake zuwa aski?
Aski bayan sati 2 ko sati 3.
Yaushe da yaushe kake yanke farcen ka na ƙafa da na hannu?
Duk ran Juma'a.
Jiran Juma'a. A Kano ka san muna da ja, green, blue, fari, black. Wanne ka fi so?
Fari.
Fari? Me yasa ka fi son fari?
Saboda ya fi.
Saboda ya fi? Yanzu wata shawara za ka ba yara suna kallon mu? Ka san yara suna kallon mu yanzu fa. Duk abin da muke da kai yara suna kallon mu, da abokanka da kannanka da kowa da kowa. Wata shawara za ka ba su game da zuwa makaranta? Kai dai kana zuwa islamiyya, kana zuwa boko, kuma su ma sun ji sun gani tunda aka mana karatun Alkur'ani ko? Wata shawara za ka ba su game da zuwa makaranta?
Haka zan ba su shawara in ce su yi karatu. Karatu zai kai su inda suke son
su je. In ba su yi karatu ba fa?
In ba su yi karatu ba, ba za su iya zama abin da suke so su zama.
In ka ga kamar mafarki rayuwa kace kana so ka zama dakto ko? To za ka zama dakto ba ka yi karatu ba?
A'a.
Ba zai yiwu To kuma ina za ka yi karatu?
Sai ka yi karatu.
A makaranta.
Makaranta.
To dole sai ka je makaranta za ka yi karatu, sai ka yi karatu kuma za ka samu abin da kake so. Haka ne?
Eh.
To yanzu muna so ka rera mana waƙa. Akwai waƙar da ka iya?
Mm.
Da makarantar boko ko islamiyya?
Boko.
To ka rera mana mu ji, ni da yara muna kallon ka muna jin ka.
March, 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 we march together. March, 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 we march away. March, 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 we march together. On Tuesday, come on, let us march, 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 we march together. March, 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 we march away.
Yes, mun gode. To yara masu kallon mu, kun ga dai Dr. Hussaini yanda ya rero mana waƙa ta makarantarsa ta boko. To Hussaini, ina so yanzu a cikin gidanku kuma a makarantar ku ka zaɓi mutum biyar sai ka gaishe min da su.
Zan gaishe da babana da mamana da kuma yayana da yayata da ya Idris da ya Shamsu da Anti Zara'u da Anti Zainab.
Duk kana gaishe su? To su ma da fatan sun ji kuma za su gan mu, kuma su ma za su amsa gaisuwa da kansu. Wannan abu, ka gan shi? A rubuta mafarkin rayuwa ko? Children Dream Show. So cewa aka yi na baka. Aiko na aka ce na kama gashi. Na cika alƙawari ko? Kai ma kuma sai ka buɗe mana magani me da me a ciki.
Littafin zane.
Drawing book. To.
Exercise book.
A'a.
Exercise book.
To.
Guda biyu.
Kai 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 kai.
Pencil.
Pencil.
Ruler.
Ruler.
Color.
Color.
Cleaner.
Cleaner. Kai.
Sharpener.
Kai, ko ba su kare ba yanzu?
Biro.
A'a a'a. Kai, congrats. To mu gaisa. Yes.
Barkanmu da dawowa. Hakika yara suna buƙatar kulawa da ƙarfafa gwiwa daga wajen iyaye da malaman makaranta da sauran al'umma baki ɗaya, domin ta haka ne kaɗai za mu samu kyakkyawar al'umma abin alfahari nan gaba. Kada ku manta fa an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Saboda haka mu jajirce domin ganin cewar 'ya'yanmu mun ba su goyon baya sun samu kyakkyawar al'umma abin alfahari nan gaba. To yanzu bari sada ku da Uncle TY domin ganin yadda ya bibiyi rayuwar Husaini zuwa makaranta, inda yake gudanar da karatunsa da kuma irin ƙoƙarin da yake a makaranta.
Madalla Aisha Humaira tare da Uncle Sase, da fatan komai lafiya lau. Jama'a masu kallon mu, sunana Tiwa Shaban.
A ɓangaren Mafarkin Rayuwa da muke bin yara makaranta domin mu bibiyi al'amuran karatunsu domin cikar burinsu gobe da yarda Allah. A yanzu gashi na zo makarantar Al-Absar Academy wacce take unguwar Hausawa, inda na zo domin tattaunawa da Hussein Ilyas Muhammad domin mu ji yadda ake koyar da shi a makaranta, ake nuna masa abubuwan da ya kamata a nuna masa domin cika burinsa gobe da yardar Allah. Yanzu ku biyo ni cikin makarantar inda za mu ga yadda al'amura ke gudana, malaman Husaini tare da Husaini a cikin makaranta. Ku biyo ni.
And what we are going to be looking at today is multiplication of numbers. Multiplication of numbers involving multiplication of number involving what? Zeros. Okay? That is what we are going to be looking at. Multiplication of numbers involving zeros. For example, okay? So we are going to look at, we have three examples on the board. So now, if you want to solve these questions, the numbers look very big. As you can see, 200 times 10. The numbers 200 times 10, you see, 200 is a very big number. You understand? So today we are going to look at a very simple way of answering this. So we simply say what? 2 times 1 is what? Eh? 2 times 1 is? 2 times 1. So we put our 2, then we now count our zeros. How many zeros? 1, 2, 3. 1, 2, 3. I think it's simple, isn't it?
Yes.
The answer is 2,000. Similarly, the second one, 3 times 1.
3.
We write our 3. How many zeros do we have? 1, 2. 1, 2. And that gives us what? 300. Then this one, 45 times 1 is equals to 45, because any number multiplied by 1 is that number. Is that correct? So 45 times 1 is 45. Then how many zeros do we have? 1, 2. That is 1, 2. So that gives us 4,500. Do you understand?
Yes.
So it's very simple, right?
Yes.
So everybody will answer a question for me now. So beginning from my right hand side here. Now you, what is the answer to 200 times, let's say 300 times 10? What will I say?
3 times 1.
Excellent. 3 times 1 is 3. Then I will do what? 1, 2, 3. 1, 2, 3. That gives us what? Roll it for him. Excellent. So you see, we have three, two people have participated. So let's hear from you. If we have 500, are you listening? Times 100. So what is the first thing I will do?
5 times 1.
Excellent. 5 times 1 is 5. Then I will do what? Excellent. I will count my zeros. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Then my answer will be what? Excellent. Roll it for him, class. That is very good. Kamar yadda dai normal subject according to yadda tsarin karantarwa yake, normal subject ɗin su maths, English, social studies, basic science da dai sauransu dai haka. Bangaren Arabiya ana karantar da su Ƙur'ani, hadisi, Ƙur'ani musamman ɓangaren hadda.
Yawwa, da kuma su hadisi da su imla'i haka dai da sauransu. Ba wanda ke ba za a rasa buƙatan hakan ba, saboda tunda kaga galibi dai kamar irin wannan ɓangaren, musamman in ka duba, in ka kula, mafi akasari abin da aka fi ba ƙarfi shine dai tarbiyya. Yawwa, shine dai tarbiyya musamman a wannan matakin nasu. So ba za a rasa buƙata wurin gwamnati ba, wurin misali wurin ko haɓaka makarantar haka, ko wasu gudunmawa dai wanda zai ba da dama na a cimma a ƙara ma wannan abin da ake buƙata, a ƙara mashi ya zama cewa aim ɗin da ake buƙata an yi achieving ɗin shi. Saƙonnin da dama abu ne wanda aka saba duk ƙarshen session haka. Akasari in an gama yana zama, tunda ka san kamar walima dai muke kira shi wannan ɗin. In aka gama, yara za su zo a yi taro haka, wasu da dama abin da aka karantar da su za su yi display wasu abubuwan ma, tunda ka san ita rayuwa ba wai ya taƙaita ba ne akan aji, al'amarin rayuwa yana da faɗi sosai.
Madalla, madalla, madalla. Duk da cewa mun zo lokacin da wato su Husaini suna ƙoƙarin rufe makaranta, mun same su suna karance-karance, kuma wasu sun zo da kayan gida. Amma duk da haka bai hana mu mu tattauna da Husaini ba domin cika burin shi. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Tiwa Shaban da na kawo muku ɓangaren mafarkin rayuwa, ɓangaren makaranta, nake cewa Aisha Humaira, Uncle Sase, gare ku.
Barkanmu da dawowa. Hakika Hussein yaro ne mai matuƙar ƙoƙari da jajircewa akan karatunsa. Ku duba fa yadda ya mai da hankali yake ta karatu domin ganin cewar ya cimma burinsa na zama medical doctor. Allah Ubangiji ya ba da sa'a da shi da dukkan sauran yara masu mafarkai ire-iren shi da ma kuma masu sauran wasu mafarkan daban. To, yanzu dai sai mu koma ɓangaren Ɗa na Kowa Ne, wanda a koda yaushe Anti Fatima ita ce take gabatar mana da wannan shahararren shirin.
Madalla Uncle Sase da Anti Humaira. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Ɗa na Kowa. Shirin da kan zurfafa bincike wajen lalubo yaran da ba sa samun zuwa makaranta domin jin ƙalubale da kuma yanayin zamantakewarsu a tsakankanin al'umma. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da wata yarinya wadda za ku ji tattaunawar mu da ita ba tare da ɓata lokaci ba, don haka masu kallo sai ku biyo mu.
Sunana Rabi'a Ibrahim. Ba na zuwa makaranta saboda ba yacce zan yi, amma zan so in koma.
To, da farko za mu so mu san sunanki.
Rabi'a Ibrahim Musa.
Rabi'a Ibrahim To, shekarunki nawa?
Musa. 10.
Shekarunki 10? Kina zuwa makaranta?
Da dai ina zuwa, amma yanzu ba na zuwa.
Me yasa?
Ba a biya min kuɗin ba.
Mahaifinki yana nan da rai?
Na'am. Eh, yana nan.
Mahaifiyarki fa?
Tana nan da rai.
To, baya aiki ne?
Eh.
Shi yasa bai biya miki makarantar ba?
Eh.
Shi ya ce ki daina zuwa ko ke kika daina zuwa, ko a makaranta aka koro ki?
A'a. Ina zuwa, amma ba a biya min kuɗin.
Sai kika daina zuwa da kanki?
Eh.
Da mahaifiyarki da mahaifinki suna nan a tare?
Eh.
Gida ɗaya suke?
Eh.
Ke ma kina tare da su?
Eh.
Tare kuke rayuwa duka?
Eh.
Na'am. To, me kike yi kullum idan kin tashi da safe tunda ba kya zuwa makaranta yanzu?
In na tashi ina wanke kayan da ƙannena suka yi fitsari. Sannan in shashshare mata ɗakinta, in gyara mata.
Wace ce?
Mamanmu.
Na'am.
Sai in kullo mata. A saki labule. Sai kuma in zo nan gida. In mata wanke-wanke da shara. Sai ta ban abinci, sai ta ban 50 kuma.
Na'am, aikatau kike yi kenan?
Ina mata wanke-wanke da shara.
Iya abu biyun nan kike ko da akwai wasu ƙarin ayyuka?
Eh, in ba ta da ruwa ina zuba mata.
A ina kike zuba mata?
A rijiyar nan. Inda akwai a famfo ina zuba mata.
Kikan iya jawo ruwa a rijiya da kanki?
Eh.
Ba kya ɗebowa daga waje?
Ina ɗebowa a waje in ba ta da shi.
Na'am, na wajen na rijiya ne ko kuwa?
Na bohol ne.
Meye burinki a rayuwa?
Ina so in na girma in zama likita in ringa taimakawa marasa lafiya.
To, kin san likita da akwai fanni daban-daban, ɓangaren haihuwa, ɓangaren tiyata, wacce iri kike so ki zama ke?
Ta tiyata.
Ta tiyata kike so? To saboda me kika zaɓi ta tiyata?
Wasu likitocin aka kai mutane maimakon su taimaka musu sai su bar su sai sun mutu tukunna.
Na'am. To gashi kuma ba kya zuwa makaranta. Idan kika samu damar komawa makaranta za ki so?
Ina so sosai.
Mun ji abin da kike yi da safe, kikan yi wa mamanki aiki sannan ki zo maƙota ki aikatau ko? To da rana kuma fa?
Da rana? In ba mu da ruwa ina ɗebo mana. Sannan kuma in dawo nan gidan, in ita ma ba ta da ruwa sai in ɗiban mata.
A ina kika fi ɗeban ruwanki?
A wancan famfon.
Famfo? A famfo kawai kike ɗebo ruwa?
Eh, a rijiyar ma ina ɗeba.
Kina yin wanki?
Eh.
A gida kenan?
Eh.
Ba kya wankin kuɗi?
Ina yi.
Wa kike yi wa?
Yayana nake yi wa in ya dawo.
Yayanki?
Eh, in ya dawo daga aiki ina mai wanki.
Sai ya biya ki?
Eh.
Yana biyan ki kamar nawa?
Duk kala ɗaya dai 20 yake bani.
Na'am. Da akwai guga?
Eh, da guga nake mai. Sai a haɗa ya ban 30.
To mu dawo gidan da kike aikatau, idan kika yi aikin wanke-wanken nan da shara, nawa take baki a kullum?
Kullum tana ban 50, sai ta ban kuma abinci.
Na'am. To idan kin tara wannan 50 ɗin me kike da ita? Kina tara ta ma?
Ina tara ta in sai wa ƙannena atamfa, in sai musu ɗan kunne ko irin takalmi haka ɗan mai arha, sai in sai musu. In mamanmu tana son taimako sai in taimaka mata, sai in sai mata wani abin ita ma ta ci.
Ita ba abin da take yi maman naki?
Eh, tana yin sana'a yanzu.
Wace irin sana'a?
Tana yin wainar rogo amma yau ba a yi ba.
To mun ji abin da kike yi da safe da rana, bari mu tafi da yamma, me kike yi kuma?
Da yamma ina kwaso mata kayan da suka bushe, sai in ninninke in ajiye su. Sai kuma in je in ɗora mana abinci in yamma kamar yanzu ta yi. Yana dahuwa sai kowanne a zuba, a ɗauko sai a zuba wa kowa ya ci.
To ba wani guri da kike zuwa?
Gaskiya in yamma ta ba inda nake fita.
Makaranta fa?
Islamiyya nake yi yanzu.
To ƙarfe nawa kike zuwa Islamiyya? Tunda mun ji daga safe, rana, yamma duk kina da abubuwan da kike yi. A wane lokaci kike tafiya Islamiyya?
Yanzu ƙarfe 2 muke zuwa. Mu dawo ƙarfe 5:30.
To abubuwan da kika lissafa mana a waɗanne ranaku kike yin su, a waɗanne ranaku kuma kike zuwa Islamiyya?
Alhamis da Juma'a ina yin su. Haka ma aka da kafin in tafi ina yi. In na dawo ma in ci gaba daga inda na tsaya.
Ƙarfe nawa kike zuwa Islamiyya?
Ƙarfe 2.
Ƙarfe nawa ake tashi?
5:30.
Na'am. Idan kika dawo fa da daddare?
Ina koyon hadda sannan in yi rubutu.
Wane irin rubutu?
Na Ƙur'ani.
A ina kike rubuta shi?
A littafi.
To ga wannan gudunmawa muka ce za mu baki, sai ki duba ki ga da me da me kika samu. To da su ki ga da me da me kika samu. Me wannan ɗin?
Omo ne.
Me ake da shi?
Ana yin wanki.
Na'am.
Ana yin wanke-wanke.
Masha Allah. Sai me?
Sai mai.
To na shafawa?
Eh. Sai sabulu.
Na me?
Ana yin wanki da shi.
Na'am.
Sai sabulu.
Na'am.
Ana wanka da shi.
To masha Allah.
Sai man shampoo.
Na'am.
Ana yin shampoo da shi aka.
To ga wannan kuma kuɗi ne a ciki, aka ce a baki kya ɗan yi wasu buƙatu da su.
An gode.
Sai ki mayar ciki. To me zaki ce da wannan kaya?
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya Allah.
Barkanmu da dawowa. Allah sarki, abin tausayi, abin jimami. Ku dai duba waɗannan yara yadda suke ta ƙoƙarin su ga cewar sun tsaya da ƙafafuwansu, sun samu ilimin nan komai ƙanƙantarsa, amma kuma hakan ya gagara. Hakan fa ba zai samu ba har sai mun tallafa musu, mun taimaka musu, da mu al'umman gari da gwamnati da sauran al'umma baki ɗaya da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Sai fa kun ƙara zage dantse, kun ƙara ƙoƙartawa wajen tallafawa mutane da kuke yi. Ta irin haka ne kaɗai za mu samu kyakkyawar al'umma abin alfahari nan gaba. To, kamar dai ko da yaushe, bari mu koma ɓangaren Yaya Muhammad domin ganin irin wasanni da yake yi wa 'ya'yanmu da kuma irin nishaɗin da yake basu, yake ba mu baki ɗaya.
Wannan zaki ɗazu da ya ce wu cewa ga yaran mafarkin rayuwa na sun zo, wu suna da tarbiyya, wu suna zuwa makaranta. Haka ne ko ba haka bane? Na ci 1000 ta, na 1000.
Hussein, yau gashi mun fito wasa. Mun zo an yi nishaɗi, an yi abubuwa da yawa. In dai an ya ma daɗi, mu ɗan gaisa mu gani. Wanda me ya fi burge ka abubuwan da muka yi yau?
Ganin zaki. Da kuma giwa.
Da me kuma?
Lilo.
Da me?
Lilo.
Lilo? Wani irin lilo kawo?
Jirgin ƙasa.
Na jirgin ƙasa? Wanda ke juya na shu. Shi ya fi burge ka?
Eh.
Me yasa ya ma daɗi?
Saboda shi ya fi burge ni.
Sannan akwai daɗi ko? Ka je ka lu kana tafiya zarr yana zagayawa. Daɗi. Kuma ana ta wasa da abokanai. Mun je wajen zaki. Wanne zaki ne ya fi burge ka a cikin guda biyun nan? Ka san akwai namiji, akwai mace. Akwai wadda take cikin ɗan ɗakin nan, ita ce mace, wancan kuma wanda yake wajen nan shine ƙato. Wanne ya fi burge ka a cikinsu?
Namiji.
Namijin?
Mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da rago ba.
In yara mu tashi da ilimi zai zama ci gaba a ƙasata. Me ta maza mu zaɓi rayukan 'yan yara maza har mata. Shi ilimi akwai shi da zaƙi, ya fi zama ya zarce misalta. Burina ce mini dakto, fata na ilahu hukunta. Al'ummar da ba ta da ilimi ba wani ci gaba a gare ta.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da rago ba.
Ni sojan ruwa ne burina, wannan ni shi ne tsarina. Na shiga ruwa na yaƙi na, yan fasa ƙaurin mai a waje na yaƙi zan yi da su dangi.
Yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya.
Ci gaba bai kama da
To yara na gida da sauran masu kallon mu, ina fatan kun nishaɗantu da wannan zango na dandalin wasanni. Kun ga yadda muka kasance tare da 'yan yara, ziyara da muka kai muka je muka kalli namomin daji, wanda na tabbata wasu yaran da dama ba su taɓa ganin su ido da ido ba, sai dai a hoto ko a talabijin. Har ila yau kun ga yadda muka yi wasanni akan lilo da abin hawa, jirgin ƙasa ne da sauran dabbobi na roba da muka hau muka yi wasanni, muka ci, muka sha, muka yi rawa, aka yi tsalle, aka yi shewa. Ina fatan an nishaɗantu ƙwarai da gaske da wannan dandali namu. Saboda haka a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki na, ina ganin zan koma studio domin ƙara haɗa ku da Uncle Sase da kuma Aunty Humaira. Idan kun shirya, gare ku.
Hakika Yaya Muhammad a koda yaushe yana matuƙar ƙayatar da 'ya'yanmu, yana matuƙar ƙayatar da mu kanmu da wannan wasanni da yake wa yaranmu a koda yaushe. Masha Allah.
Kin san ni me nake tunani, Anty Humaira? Anya ni ba
Kai fa na lura fa kana da son zuwa wasan nan fa kai ma, ko dai za mu tura ka can ne?
To ai da ake ƙuruciya ɗan ƙiriniya ne.
Akwai yara da dama waɗanda suke da burika daban-daban, suke da burin su ga wani ya zama medical doctor kamar dai wannan yaron namu ne yanzu, wani so yake zama lauya, wani injiniya, suna da burika da dama.
Sannan kuma akwai abubuwan da yake ci mana tuwo a ƙwarya wanda ya kamata a ce gwamnati da malaman makaranta sun mai da hankali a kansu. Ya kamata fa a koda yaushe mu cusa wa 'ya'yanmu aƙidar son ƙasarsu da kishin ƙasarsu. Sai ka ga yaro ga ƙasarsa nan, amma kuma burinsa so yake tafi wata ƙasar karatu, ko kuma so yake tafi wata ƙasar ma da zama gabaki ɗaya. Kwata-kwata ba ma kishin kanmu, ba ma kishin ƙasarmu. Ba mu da wani abin alfahari wanda ya wuce ƙasarmu.
Wannan gaskiya ne, Anti Humaira, amma ni ina ga wannan hakki ne zan ci iya cewa na gwamnati. Gwamnati yana da kyau ta sa ido akan wannan, ko da a makarantun firamare ne a ƙirƙiri wani darasi ko kuma a sa shi a cikin jadawalin koyarwa ta makarantar firamare. Yaro tun yana ƙarami ya taso da cewa nan ƙasa ta ce, kuma ina son ta, kuma ana aka haife ni, kuma ina kishinta. To idan yaro ya taso da wannan, zaki ga in ya girman ma zai dinga sha'awa ya ce ai gara ma ya karatu a ƙasarsa, ba sai ya fita wata ƙasa ya je yana shan wahala ba.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka dai a nan ne shirin namu mai farin jini ya zo ƙarshe na wannan mako. A madadin abokan aikinmu wanda suka jajirce wajen ganin shirin ya iso gare ku, da mu da muka gabatar, ni Anti Humaira tare da abokin aiki na Uncle Sase, da waɗanda suke ƙoƙarin ɗauko mana rahotanni daga wurare daban-daban, Uncle TY, Anti Fatima da kuma Yaya Muhammad. Muna muku fatan alkhairi, sai mu ce
Kada dai ku manta masu kallon mu, gidan talabijin na Gaskiya Plus da ke kan manhajar Play Store da kuma Apple Store shine da yake kawo muku wannan shirin na Mafarkin Rayuwa. Mafarkin Rayuwa.